To masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan karo, wato a karon da muka mashi laƙani da martani na biyu, biyo bayan na farko da muka saka muku, wanda duk a cikin shi martani ne wanda Sheikh Adam Abdullah ya yi wa Sheikh Imam Junaidu Bauchi bisa fatawar da ya bada na babu idda ga macen da mijinta ya rasu in dai basi babu dukhuli a kanta, wanda fatawan ta jawo cece-kuce, inda suka nuna masa wannan fatawa ba haka take ba, kuma suka ƙalubalance shi da cewa ya koma ya karatun fatawa kafin ya fara bada fatawa, domin ba a bada fatawa a cikin jahilci. Wannan dai cece-kuce ya jawo ne biyo bayan wannan fatawa da ya bada, inda shi kan shi makaraban shi da almajiran shi Sheikh Adam Abdullah suka tattauna da sauran mutane mabiya akan wannan maudu'i da kuma sauran maudu'ai da ya kamata a ce an kawo an masu tifka da warwara akan irin fatawa da yake badawa, wanda ƙila bai da ilimi ne akan shi ko kuma bai san shi bane, kuma bai je ya yi karatun shi ba. A ƙa'idan kuma musulunci ba haka ake bada fatawa ba. Masu mu, da wannan karin shi na farko fara zai ta wannan channel mai albarka, ku yi mana subscribe don alaman ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da mun ɗaura. Islama Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ba tare da lokaci ba, za mu sa muku ci gaban wannan fatawa na shi Sheikh Adam Abdul, inda suke alakanta ma shi malamin shi, wato Prof Makari, akan cewa laifin shi ne da ya ƙyale su a haka suka zo suna ba da fatawar akan abin da ba su sani ba. To shi dai Prof Makari dai ba shi ya faɗi wannan jawabi ba, amma dai 'yan ko in ce masu goyon bayan wannan martani, 'yan majalisin shi Sheikh Adam ne, su ne suke faɗin wannan jawabi, wanda hakan dai wasu na ganin daidai ne, wasu kuma na ganin ba daidai ba ne. Wanda ya yi laifi a alakanta shi da laifin shi, wanda kuma bai yi laifi ba bai kamata a ce ana jawo shi cikin matsalar da ba shi ya faɗi ba. Allah ya shirye mu kuma ya sa mu tafarki na gaskiya, ya sa mu hanyar bin gaskiya, kuma ya ƙara shirya mu shirin addinin musulunci, ya sa dukkanin ibadar da muke yi karɓaɓɓa ce. Allah Ubangiji ya kuma sa mu gane gaskiya, mu bi hanyar gaskiya. Malamanmu kuma Allah ya shirya su, Allah ya ba su ikon faɗin gaskiya, Allah ya yafe mana kurakuranmu ga baki ɗaya da mu da su. Za mu saka muku bidiyon ne war haka ba tare da ɓata lokaci ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya sa mu a tafarki na gaskiya. Ga bidiyon nan kamar haka.
Sunan an shirya masa tambayar ne fa, ya san da ita wai, amma ya yi wannan kwabar. An shirya ma tambaya, ka san da ita, kai wannan kwabar saboda kai jahili ne.
Wai sai ka ji wai.
Kaga a wannan ko ka saba wa aya Alqur'ani. Tsaya na gaya maka dan kasancewa ba wai malaman fiqh kawai ka saba wa ba, dan kada ji na tsaya a risala. Ka saba wa aya Alqur'ani, abinda Allah ya ce ka saba masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka saba masa. Ijma'in malamai gabaki ɗaya ka saba musu, amma ka ce a wajen wasu malaman. Muna jiran ka dan Allah ka kawo mana wani malami ɗaya wanda ya bada irin wannan fatawar taka. Makaryatan banza.
Eh, wallahi, akram kallahu, ai mu basu ba sai mun biya musu karatu wallahi malam. Eh, ai yaji Sheikh, ni abin da nake gani ko kawai wallahi prof ne ya kamata dai ya ji tsoron Allah wallahi. Ni kaga hatta na wannan abin da ake, zan zo in yi magana akan abubuwan da ake magana akan shi, wato abin da prof yayi, Malam Alkasim yayi magana, zan zo in yi magana akai. Duk na bakku ne kuna ta habu habu, kuna ta hauka, kuna zage zage. Na zaci ko akwai za a samu wani namiji yayi jara'a, abin da Malam Alkasim yayi tahaddi gare shi, yace a kawo, prof ya kawo shi inda shi Ibnu Taymiyya ya faɗi, ya ce ai a iya zuwa kabarin wani mutum wai a wai roki Allah a wajen. Ya ce in ka kawo gurin da Ibnu Taymiyya ya kawo wannan, ya ce duk littattafansa ya ban ma. Wallahi na zaci cewa a cikin jahilan da ya turo, na zaci cewa wani zai iya cewa ga wajen, sai na ga duk zage-zage suke yi. Shi yasa na tabbata ɗariƙa fa ta mutu, wallahi ta mutu ɗariƙa, wallahi wa'annan dai wallahi ta mutu. Shi yasa Sheikh Mansur ai yayi muku bayani, Sheikh Mansur ai yayi muku bayani, yace wallahi ɗan izala sun muku fintinkau.
Yace ku ba a baku da komai ba sai irin wannan hayaniyar na zikiri. Allah ya ce amma karatu da koyarwa. Yace in ka je akwai wani gari da aka faɗi mata kusan 1000 suna zuwa tafsiri. Yace ayi da yamma, ayi da safe, ayi da daddare. Yace amma ku ba abin da kuke yi. Yace shi wannan nan naku suna mutuwa. Yace wallahi za ku yi kuka. Za ku saboda kwata-kwata jahilai aka tattara. Kowa ya buɗe baki zai yi magana a cikin sai ka ji tantirin jahili ne, kwaɓa zai yi, ɓatarwa zai yi. Yanzu ka zo ka ce
Ni wannan matsalar ko wannan ina gaya ma, ko da a ce mutum yana murajar da littattafan mirafi kaɗai.
Haba da Allah.
Gadon da ya shafi wacce aka tare da ita ko ba a tare ba.
Yanzu dan girman zatin Allah.
Ka yadda da ni?
Ba sa ai karatun ne, wai yanzu aka wai tafsiri wai ya zauna fa yake yi. Tafsiri fa ya zauna yake yi. Tafsiri fa ka zauna kana yi fa tafsiri fa. Shi yasa nake ce musu jahilai ne, wai jama'a suna ganin a'a. Wallahi jahilai ne.
Shi yasa malam, shi yasa malam.
Tsaya mu sa number waya kila, tsaya mu sa number waya. Eh, tsaya mu sa number waya dan kan mu tashi, tsaya mu sa number waya.
Allah sa shi ya bugo, Allah sa shi ya bugo.
Waye zai bai bugu? Wallahi aka rabuka Allah cewa za ka yi za a yi tashin alkiyama.
Su fito su janye magana saboda maslahar wanda suke sauraro.
Ai ba su san maslaha ba.
Dan har su ya fito janye maganar sa.
Alkarmawi.
Wannan yanzu wannan bai san cewa tana
Nazifa Alkarmawi halatta haramun fa yayi fa.
Bai san cewa tana da gadon sa ba.
Ya saba manzon Allah. Kai wallahi inda za a yi wa Alkarmawi hukunci da abin da yayi, to wallahi da kisa ne, dan ya zagi manzon Allah. Wallahi cewa in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, manzon Allah ne fa ya ce a sake ta fa da ciki fa. Manzon Allah ne fa, ruwayan Muslim fa. Amma ya ce in wani wawa.
A'udhu billahi minash shaitanir
Wallahi haka ya ce. Wallahi haka ya ce, ya ce in wani wawa ko wata wawuya ta sa ka saki matarka da ciki, wai ka ji wannan fatawar ka garza ka yi maza maza ka ce ai sakin bai yiwu ba. Kuma har yanzu fa yana jifa yayi shiru fa. Yana jifa an gyara masa, in mu ya ce mu yara ne, bayan na gyara masa ni dakta ma ya zo ya gyara masa fa. Dakta Sani Rijiyar Lemo Allah ƙara masa, ya fito fa ya gyara, amma yayi shiru, yayi uwa bai ji ba. Allah kaɗai ya san waɗanda suke zina ta sanadiyar wannan fatawar ta jahilci, Allah ne kaɗai ya sani wacce Alkarmawi ya bayar. Yanzu kai ma yanzu gashi ka fito kana ai ba za ta yi idda ba. Kaga yanzu in ta je ta yi aure, dan duk matar da ta yi aure ba ta yi idda ba, zina ai take yi. Saboda dole sai an yi idda. Saboda me yasa ake cewa? Saboda kada dan wani gida ya shiga wani gida. Shine akwai malaman fa da suka ce ko kaga dai wannan neman aure, suka ce kai duk macen ma da wani ya nemi aurenta tana idda, yace farko nan suka ce farko auren babu. Kai akwai malaman ma da suka ce har abada ma ta haramta a gare shi, shi har abada ma. Saboda me? Manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wallahi akwai malaman da suka ce duk mutumin ma da ya nemi mace tana idda ma, na farko babu auren, sannan ita har abada ko ta gama iddan ma suka ce ma ta haramta a gare shi. Sannan kai ka zo tana da idda ka ce ba ta da idda. Kaga ayi aure kan aure kenan ko? Shi ai kake so ayi kenan ko? A ɗauki ɗan wani gida a kai wani gidan, shi kake so a yi, ba ta da idda. Tunda idan an ce ba ta da idda, ta yi aure kenan ai. Ta yi aure kenan. Kaga babu maqsad na shari'a kenan ai. Ka rushe shi tunda ka ce babu idda.
Alƙalami wani sauƙi an sallame shi ba Allah shi dai.
A'a, gwara mu bawa kila kana ji, kila akwai waɗansu masu ɗan wannan, tsaya mu ƙyale su kira. Wallahi abin akwai ban takaici. Kawai jahilai su zo su ringa yi mana barna cikin addini.
Littattafan tafsiri mutum yake muraja ai zai ga wannan.
Wallahi summa tallahi shek ijma'i ne fa.
Matsalar shi ne wala Anas, abin da yake faruwa da wasu. Wallahi ranar da za a yi karatu za a yi.
Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shek, barka barka da Juma'a, ina muku barka da warhaka.
Na'am, sanar dai an wuni lafiya, yaya azumi, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah. Sunana Muhammad Ayatullah da Kano, ina maka barka da zuwa Kano.
Na'am, san da zuwa Malam Muhammad Ayatullah, muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka. Muna jin ka fa, ana ji.
Na'am. Nace malam, abin da yake faruwa, Shine wallahi malam, wannan fa ba za su iya kare abin da duk kuke faɗa ba, saboda in suka musamman wani abu da suka ɗauka, idan kuka zo kuna program, musamman kai ko malam kaki su, wallahi iya gudun su iya ladan su, ba za su taɓa iya zuwa ba, sai dai su zo rarage fa, saboda in daren da suka zo malam, ai dariƙa kuma ta ƙare, ai asiri kuma zai ƙara tsonuwa.
To amma
ai ba kuma su ci gaba da wannan shirman nasu a wallahi ba za su iya ba.
Ayatullah, su zo su ringa halatta zina, su zo su ringa
A dama ai su a wurin su malam, ka shiga cikin littattafan su ai halaka ne, ba wani abu ba ne.
Kawai ka zo ka zauna kai ba ilimi ba an ba.
Malam, a garin
Allah ya sa.
Malam fa da wayan mu fa, amin amin, malam, da wayan mu fa za ga sidiya fa, a ce wannan sheshi ya ce, sidiya ce, maza ne suke mata tausa da sauran abubuwa, bayan kuma Allah da kansa yake cewa kar ku sanci zina. To malam, akwai abin da yafi wannan? Ai su a gurin su ba wani abu ba ne. Allah ya saka da Alkhairi malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani amma.
Amin, Allah ya shirye. Amin. Eh, akwai ban takaici wallahi, muna azumi ya samu muna ta tayar da jijiyoyin wuya. Jahili kawai. Wallahi akwai ban takaici malam. Kawai kaga jahili ya zo yana barna cikin addinin manzon Allah. Wai haka wai malami ne. Wai hadda cewa ai wai wa'yansu malaman sun ce. Wa'yansu malaman sun ce. Babu ta kaba ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya hajj.
Barkan ku da ƙoƙari.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi kuma ya kamata ya fito ya janye maganar nan, domin ya sa zai sa mutane a cikin halaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Sa mutane a cikin halaka, ya tara jahilai, ya tara jahilai.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, don wannan bayanin naku zai sa mutane su dawo kan hanya. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin amin, nagode ya hajj. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Ga wani nan yayi kira. To kana da
Yanzu ina ga mata ma za su ba da wannan fatawar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Bashir.
Eh, na Malam Kana.
Ya gida, ya ibada? Ka yi kira shiri ne?
Shiri.
Eh.
Na'am.
Eh, ina jin to ai baka sani ba ne. Eh, nan muna shiri ne. Na yi kiranka.
A ba matsala, yi min bayani ne.
Eh, akwai wani wanda ya zo yana wai ya ba da wata
Na'am.
Wai idan mutum aka ɗaura aure sai ya mutu bai tare da matarsa ba, babu idda akan ta, ba kaza ba kai nan dai yana ta yi. Wallahi Allah ya sa mu dace.
Ok, yaron magari kenan. Ɗazu ina jin da asuba wani ya turo min. Na saurara ma an na yi posting a kai. Ba shi kama yi shiri.
Eh, wallahi.
Kuma da aka turo min na bibiya, abinda ma watakila ma ba ku sani ba.
Eh.
Ko da aka yi masa wannan fatawar, shi ɗayan jahilin yana wurin Abul Fatahi ya kawo masa ziyara don ya sa albarka a majalisin. Sosai kuwa. Bayan ya gama wannan fatawar, a an gabatar da shi ya ɗan yi jawabai. To na zata ko zai yi gyara ko kuma wani abu da sauransu.
A ya gyara me?
To da
Ai duhu ne yake dukan duhu ai.
Duka mustawa ɗinsu ɗaya ce. To sai daga har aka tashi dai karatun babu wani bayani. To nan na fahimci cewa dai abin da ya jahilci ne, rashin sani ne kawai.
A jahilci ne wallahi.
Ta yadda ba yadda za a yi masa uzuri, tun da kaga tambaya aka yi masa, kuma irin tambayoyin nan da ake rubutowa wanda kaga sai an ta bayan an tace sannan a zo a karanta, ba ma irin kana karatu ne wani ya daga yatsa ya ce yana da tambaya, ballantana ka ce ai amma girshi, ko kuma kana karatu ne kana sardin masail, watakila a ce an samu tadakhulul masail, ka samu wahami. Shi ba ko ɗaya, kawai dai zunzurutun jahilci ne. Ko yaushe suka yi magana cikin addini kaga suna ƙara fitowa fili, kuma wannan izza ce ga tafiyar sunna. Da waɗanda suke jifa da Ba a san larabci ba, ba a san fiqh ba, ba a san kaza da ba kaza. To gashi duka duniya na ƙara gane cewa su ne ba su sani ba. In sun yi magana a larabci su yi barna, in sun yi magana a addini, fiqh ma da ake koya ma yara gashi.